Tirƙashi. Haɗuwar Sumayya da Ikram da Presdo a ofis ɗin Presdo ɗin ta jawo babbar cakwakiya. Domin dai Sumayya ranta ne matuƙar ɓacin da ta ce, "Uban me za kike wa mijina?" Haka Sumayya ta faɗa wa Ikram a lokacin da ta tura ƙofa ta shigo. Kuma wacce ta haddasa wannan gagarumar cakwakiyar ba kowa bace ba face 'yar aikin Presdo ɗin nan, wacce ta kira Sumayya take ce mata magana ce akan wannan assignment ɗin. Bayan ta tura Sumayya hoton Ikram ne, a nan ne Sumayya ta wanko ƙafarta ta fito daga gidan mijinta Presdo. Kai tsaye bata tsaya a ko ina ba sai a ofis ɗin nan. Domin dai a wannan gabar kishin Sumayya ya tashi sosai. Kai tsaye kuwa tana zuwa ta faɗa Ikram, "Uban me kike wa mijina? Mijina ba mijinki bane, don haka kuwa ki daina bibiyar Sumayya kawai." A nan ne Ikram ta ce, "An bibiye shi ɗin, ina ruwanki? Me ki tsaya kin yi bincike akan abin da muke ya kawo ni ba? Kin zo kina faɗan maganganun nan." A nan dai wata babbar rikici ya ɓarke. To don haka kuwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna ga mai roƙonku da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Gagarumin rikici ya ɓarke inda cakwakiya ta afku tsakanin Presdo da Sumayya da kuma Ikram. Duk abin ya faru ne bayan Ikram ta ƙara zuwa ofis ɗin Presdo. Sumayya da ta zo ofis ɗin ta turo ƙofa cewa ta "Uban me kike wa mijina?" Ita kuma Ikram a lokacin cewa take cewa Presdo take suna wata tattaunawa dai sirri. To kuma shi amma dai asalin zuwan Ikram ofis ɗin Presdo kai tsaye ba za mu ce muku wai dan ta zo bane domin soyayya. To ita kuma Sumayya ba ta tsaya ta yi bincike ba, ta zo ta rotsa Ikram kai da duka. Don haka kuwa Ikram ta tashi a fusace ta rama. To a nan ne fa rikici babba ya barke tsakanin su su biyu, inda Sumayya take cewa me yasa take bibiyan mata miji. Shi kuma Presdo da yake gefe, hankalin shi ne tashi, ya ɗauki waya ya kira wannan sakatariyar nashi akan ta yi gaggawa zuwa ta raba su, domin wannan faɗa ne na mata. To a nan ne dai suka dambati tsakanin Ikram da Sumayya. Sannan Sumayya ta ce, "Ko da wasa kada na ƙara saka ido fuska ki a idona. Na gaji da bibiyan min mijina da kike, ki bi shi gida, ki bi shi wajen kasuwancin shi, wai duk akan me? Banza kawai, mara zuciya." Haka Sumayya ta faɗa wa Ikram. Ikram da take gefe ramawa ta da cewa, "Ba dai ni ce mara zuciya ba, sai dai in ke karya kawai, wacce sakariyar mata daga an zo wajen mijinta take fusata. Wannan ki sani ba shine kishi ba. Ba za ki tsaya ki binciken akan abin da ya kawo ni ba, to ba zan faɗa miki ba ma, kuma san shi nake, kuma sai ya aure ni." Wannan kalma da Ikram ta faɗa Sumayya ta wanke ta fice ta bar Sumayya a ofis ɗin, ta jawo Sumayya ta fashe da kuka, inda Sumayya take cewa, "Presdo, dan Allah kada ka yaudaran." To anan dai aka tsaya. Don haka kuwa akwai babbar cakwakiya a nan gaba a na sati mai zuwa kenan. Kuma masu kallon mu da masu sauraron mu, wannan kenan. Sannan duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta, idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.